Da ya faru, kuna gani gashi, sunana Lami Abu Sauran Dinki. Wato abin da ya faru shine gashi yanzu an gabatar da ita, ta canza da'awa, ta amsa wannan da'awar da aka karanta mata, kuma kotu ta yi mata horo. Sa'annan su ma kotu ta yi musu horo da su dinka share wannan masallaci na nan na gidan Murtala, na masallacin Murtala da ban ɗaki na tsawon sati 3. Ita kuma an ce ta je asibitin Murtala ta dinka shara da kuma wanke ban ɗakunan mutane. Mun gamsu da wannan hukunci, duba da cewa ma ta daɗe a kurkuku, kuma ta daɗe tana wannan ɗin, ta daɗe tana cikin wannan hali. To saboda haka ba mu da suka akan wannan abun.
A maganganun da kai, kun yi magana cewar kun janye biyu daga takardar tuhumar 'yan sanda. Ko za ka yi mana ƙarin bayani me kake nufi da
Bi ma'ana, wato akwai waɗanda tuhumomin da ya kamata a ce idan aka ce za a yi mata hukunci a kai, to dole kotu ba ta da wani hurumi face ta ci gaba da tura ta gidan yari. To saboda haka, bisa yarjejeniyar da aka yi da ita, shi sa muka janye tukunna ƙarƙashin sashi na 125. Sa'an nan kuma muka bari aka yi mata wannan hukunci wanda kotu take da wato dama da za ta iya yin sassauci a kai. Dole za ta je, mun yi magana da Hisba, kuma za mu tura wa Hisba komai, za kuma ta je Hisba, wannan ba matsala.
Yake ku ne masu ƙara, me kuke fata?
Fatan da muke cewa ta yi abin da ta yi sharaɗin za ta yi, in ba ta yi ba kuma za a sake kamo ta kuma a ci gaba daga wannan, shine magana.